Likulli imri'in ma nawa.
فصل.
Yace wannan fasali kenan.
وأما ما يعتقد في أمور أحكام البشر.
Amma abin da ake itikadi na al'amura na ahkamul bashari, wato halayen ɗan adam.
الجارية على يديه وقضاياهم.
Irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, wanda kowa ma yana yi.
ومعرفة المحق من المبطل.
Da kuma irin abubuwan da suka sami hukunce-hukunce wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, amma a bisa zahiri, irin yadda ake yi a kotu haka yake yi in an je gabansa. Manzon Allah baya cewa a'a, shi Allah yana sanar da shi, bari ya yi shari'an nan a matsayinsa na annabi. Allah zai sanar da shi zahiri, in mai gaskiya ya tsaya a gabansa ya san mai gaskiya ne, in maƙaryaci ya tsaya a gabansa ya san mai ƙarya ne. To ba a haka yake bi da shari'ar ba. Shi ne yake cewa aladihi wa ma'arifati al-muhiqqi min al-mubtili. Irin yadda ake gano a kowace shari'a ake gano mai gaskiya, yadda ake gano kuma mai ƙarya, to shi ma wannan procedure ɗin yake bi.
وعلم المصلح من المفسد.
Da ta yadda ake gano nagari da kuma ɓatacce. Kamar in wa alƙali criminal law kenan, an kawo masa shari'a ta criminal.
نعم. فبهذه السبيل لقوله صلى الله عليه وسلم.
To duk yana bin wato matafiya ne ta zahiri yake bi har hukuncin ya bayyana a gare shi.
لقوله صلى الله عليه وسلم: إنما أنا بشركم، إنما أنا بشر نعم.
Inna ma ana basharun mislukum. Yace ni fa mutum ne kamar ku.
وإنكم تختصمون إلي.
Eh, kuna zuwa kuna jayayya a gabana.
ولعل بعضكم أن يكون ألحن بحجته من بعض.
Wataƙila shashin ku ya zama alhana, ya fi ɗan uwansa iya magana, ya fi abokin rigima tasa sanin lauya, ko ya ɗauko lauya mai kyau mai iya kwane-kwane.
نعم. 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 فأقضي له على نحو مما أسمع.
Ya ja ni in yi hukunci a bisa abin da na ji na roman bakin nan nasa.
فمن قضيت له من حق أخيه بشيء فلا يأكل منه شيئا.
To duk wanda ya zo min irin wannan, ya zama na yi hukunci na bashi abin da ba nasa ba, ya ce to ya ɗauka ma ban bashi komai ba.
فإنما أقطع له قطعة من النار.
To ya ɗauka cewa yankin wutar jahannama na bashi. Kar ma ya tafi ya munna ai mun ci kyas.
نعم. حدثنا الفقيه أبو الوليد رحمه الله.
Da yawa duk irin wannan tana faruwa, musamman ga magada yanzu. Wasu magada sai su riƙe abin gado, sai su ce an ba su, sai su ce an ba su. A zai kotu a yi ta rigima, ba shaida, ba a yi kyautar ba. Wani kuma ba a bashi ba, wani an bashin kuma su kuma su ce ba a bashi ba. Suna nan a kotuna cike ana yi, saboda yanzu tsoron Allah ya yi ƙaranci. Eh, to dole kuma sai an ji an tunkara ga shari'a. Eh, kuma shawara ga al'umma, maimakon a zo a yi ta gaba, a yi ta rigima, duk irin wannan in ta faru a magada, to a tafi kotu, ita ce za ta ba da mafita a ciki. Eh, maimakon a tsaya a yi ta gaba, a yi ta gaba, ko a bar wani mai ƙarfi wani ya danne kawai, wani azzalumi wanda ba ma ya gaisa ma da mutane, ba ma zumunci a zuciyarsa ko wani tausayi, ya danne abin magada. A garzaya da gudu a je a kai kotu, a fafata a can, maimakon a zo nan a yi fafata wa baƙin ciki, a yi ta gaba, a ku tafi kotu. Na
حدثنا الفقيه أبو الوليد رحمه الله.
na'am, alfaqihu Abul Walid.
حدثنا الحسين بن محمد الحافظ. حدثنا أبو عمر. حدثنا أبو محمد حدثنا أبو بكر حدثنا أبو داود حدثنا محمد بن كثير أخبرنا سفيان عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أم سلمة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ta ce, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce.
الحديث.
Karanta hadisi har ƙarshen sa.
وفي رواية الزهري.
Ya zo a wata ruwaya ta Imam Zuhuri.
عن عروة.
Daga Urwatu.
نعم، لعل بعضكم أن يكون أبلغ من بعض.
Ta iya yiwa ku zo shari'a a gabana wani ya fi ɗan uwansa iya magana.
فأحسب أنه صادق فأقضي له.
In cewa shi shine mai gaskiya, in ba shi abin da ba nasa ba.
وتجري أحكامه صلى الله عليه وسلم على الظواهر.
To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin hukunce-hukuncen da suke zuwa a gabansa na shari'a, to ala zahiri yake yi.
على الظاهر، نعم.
Baya cewa a shikenan zai musu shari'a ne da mala'iku su zo su za su rinka ba da shaida. A'a, akan zahiri irin yadda ake wa kowa a kotu, to shi ma haka yake musu shari'a.
نعم. وموجب غلبات الظن بشهادة الشاهد.
Duk inda zanni ya zo na zato ko an yi abu inda za a nemi shaida, to manzon Allah zai ce kana da shaida?
ويمين الحالف.
Ko wanda bai yadda ba, to sai a ce za ka rantse.
ومراعاة الأشبه.
Eh, albayyinatu alal mudda'i ko wal yaminu ala man ankara.
نعم، ومراعاة الأشبه.
Da kuma mura'atu na ashbahu.
نعم، ومعرفة الإفاس.
Ana kula da menene mafi cancanta da ka zo nema.
نعم. نعم.
Eh, kamar kai ka ce ka zo ka kawo ƙaran matarka, tukunyarka ta girki a gurinta, to shine mura'atul ashbahi tun daga farko dan a fahimci a to malam Munzili yana girki ne ko yana da gidan abinci, kuma matarsa ya ce wace ce kamata ta mallaki tukunya, kaga ita ce. To ka gani, kamar kuma ita ta zo ta ce ta kawo ƙararka, ka ɗauke mata hula, to ka gani shi ma mura'atul ashbahi. Waye ya fi kusanci da ya mallaki hula? Kaga namiji ne.
نعم، ومعرفة الإفاس والوكاء.
Eh, kuma duk alƙalai Allah ne musu wannan ya ne musu wannan ilhamar. Wallahi akwai alƙalin da mutane suna tsayawa daga farkon tsayawarsu ya zai gane mara gaskiya, ko shari'a ta kai shekara 3, wallahi ya gane mara gaskiya. Illa iyaka ya bar lauyoyi su zo su yi ta surutunsu. Lauya in ya zo ya tsaya sai da surutu, sai ya cika maka takarda 5 kana rubutu, fuskar 5 kana rubutu, 10 yana rubutu, kana rubutu yana faɗa.
نعم.
Amma duk ya san abin da inda za a je. Wa ma'rifatu.
نعم، ومعرفة الإفاس والوكاء.
Eh, da sanin abin da lauje cikin naɗi ake cewa, yadda za a gano lauje a cikin naɗi. Eh.
مع المقتضى.
Wal wikai.
نعم.
Eh.
نعم.
Wal wikai. Da abin da za wato a lulluɓe, menene ake cewa da fatar ne? Kura da fatar akuya. Eh, to in an lulluɓe, Allah ya baka basira da zaka iya ganowa cewa wannan fa ba akuya bace, kura ce.
نعم، مع مقتضى حكمة الله في ذلك.
Tare da abin da Ubangiji kuma ya hukunta a cikin wannan.
فإنه تعالى لو شاء لأدلأه على سائر العباد.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana bin shari'an ne daki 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 daki. Eh, kuma ya ce da ya ga dama in makarayin suka tsaya a gabansa, to sai Allah ya buɗa masa sirrin kowa, sai ya gaya musu wannan kai ne baka da gaskiya, wannan kai ne mai gaskiya. A gama shari'a kawai a minti ɗaya.
ومكبآت ضمائر أمته.
To amma yanzu kuwa sai ka bi musamman shari'ar gado, Sai ka bi ka jajjage magadan, sai ka tantance su, shin magadan ne na gaske? Sai an kawo maka shaidu. In an kawo, in wani abu ya burtso, sai ka ga an yi shekara 3 ma baka gama shari'a ba. Eh. Duk da yanzu an yi wata kotu ta alƙalai, za a iya kai alƙali ƙara. In ya ɓata maka lokaci, ba kai masa shari'a akan lokaci ba, zai iya kai ka ƙara ya ce ka ɓata min lokaci, kuma a ɗau mataki akan ka kai alƙali. Eh.
Na'am.
To amma ba a hukunci ko shari'a za ta shekara 10 sai sassan shari'a ya bayyana a gare ka. Wa haisu kana al-hukmu lil qudati fa ba'd isbatin li mujibati.
Na'am. Allah ya shi.
Eh, ko shekara 20 baka samu isbatun lil mujibati ba, to bai halatta kai hukunci ba.
Ai.
Idan kana jin tsoron kada wani ya je ya ce ka wahalar da shi, to bai halatta kai hukuncin ba.
Na'am. Wa mukhabba'ati dama'ir ummatihi.
Da abubuwa waɗanda suke koyi da duk Allah ya nuna masa abin da yake cikin ƙirji, duk Allah zai iya nuna masa, amma bai ce Allah ya masa wannan ba a shari'ar al'ummarsa.
Na'am. Fatawalla al-hukuma bainahum bi mujarrad yaqinihi wa ilmihi.
Sai ya ɗora hukunci da yake wa al'umma bi mujarradi yaqinihi wa ilmihi, abin da ya yaƙini cewa wannan ne mai gaskiya da abubuwan da ya tabbatar na shaidu, shi ma manzon Allah da haka yake musu hukunci.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam. Duna hajatin ila itirafin aw bayyinatin aw yaminin aw shubhatin.
Eh, duna hajatin, ba da buƙatuwa zuwa sanin bayyinatin, bayyana shaidu ko rantsuwa, aw shubhatin ko shubha ba.
Na'am.
Duk Allah zai iya bayyana masa a zahiri ya gani.
Na'am. Walamma lamma amara Allah ummatahu biittiba'ihi Na'am, walakin amara Allah ummatahu biittiba'ihi wal i'tiqadihi.
Sai ce walakin lamma amara Allah Sai ce to amma shi sallallahu alaihi wasallama, tunda Ubangiji ya yi umarni da abishi duk abubuwan da yake yi abishi ittiba'ihi,
Na'am. Wal iktidai bihi.
Da koyi da shi.
Fi af'alihi wa ahwalihi.
A ayyukansa da halayensa.
Wa qadayahu wa siyarihi.
Da hukunce-hukuncen da yake wa al'umma da tarihinsa, abubuwan da yake yi, Allah ya umarni ai koyi da annabi.
Wa kana hadha law kana mimma yaktasu bi ilmihi wa yusarru Allah bihi.
To sai haka ya zama bai zama cewa an ɗora maka kai koyi da irin abin da Allah ya fifita manzon Allah da shi ba na karamomi da mu'ujizozi. Kai ma an ka zo za ka yi abu a ce ka kira bishiya ta taho, ko ka aiki damu, ko ka kirawo damu, ko ka kirawo kura, irin wannan, to kai ba a ɗora maka wannan ba.
Na'am. Lam yakun lil ummati sabilun ila al-iktidai bihi fi shay'in min zalika.
To kaga ba da aka ɗorawa ka ce sai ka yi irin wannan sannan a gaskata ka cewa wannan cikakken alƙali ne. Alƙalin da ba shi da karama, ba shi da mu'ujiza.
Na'am.
Ai mu'ujizar ka kabi yadda ake ganowa.
Na'am. Wala qamat hujjatun bi qadiyatin min qadayahu li ahadin fi shari'atihi.
To da ba tsayar da wata hujja a cikin hujja ba, tunda za a ce karama mu'jiza ce za ta nuna. Amma to duk shi sai ya bi wannan abubuwan, sai an kawo shaida.
Na'am. Li'anna la na'lamu ma udla alayhi Ma lahu alayhi huwa
Ma adalahu. Saboda mu ba mu san abubuwan da Ubangiji yake nuna masa ba min asrari min asrari na asiran mutanen da suka zauna a gabansa.
Na'am. Na'am. To. Mun yanke sira ɗaya.
Na?
Mun yanke sira ɗaya.
A ina?
لأننا لا نعلم ما أطلع عليه هو في تلك القضية لحكمه.
Li'anna la na'lamu ma uddila alaihi, dan ba ma sanin me Allah yake sanar da shi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Na'am.
Fi tilkal qadiyati, a cikin wannan Ƙara da aka kawo gabansa
Na'am. لحكمه.
Da hukuncinsa.
هو إذا في ذلك بالمكنون من إعلام الله له بما أطلعه عليه من سرائرهم.
To da an yi haka ne, to da zai rinka hukunci da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna masa na yi wa mutane hukunci, ba zai bi irin yadda sauran alƙalai suke yi ba.
نعم، وهذا ما لا تعلمه الأمة.
Wannan shine abin da al'umma bai sani ba kuma ba za su iya sani ba.
فأجرى الله تعالى أحكامه على ظواهرهم.
Sai ya zama yana yin hukunci a bisa zahirinsu.
التي يستوي في ذلك هو وغيره من البشر.
Wanda yake daidai ne shi da shi da sauran mutane akan haka. Baya cewa zai musu shari'a da mu'ujiza.
نعم، ليتم اقتداء أمته به.
Saboda shari'an nan sai ya koya, shi zai koya a yi ta don mutane su koyi da shi wajen ya yake shari'a.
نعم.
Haka kamar sallah, sai ka gaya manzon Allah yake sallah. Eh, sallu kama ra'aytumuni usalli.
نعم.
To wannan hadisai duk kaga suna bawa har masu da'awar Qur'aniyun amsa. Saboda in baka gaya manzon Allah yake shari'a ba, to ya za ka yi shari'a? Ya za ka yi shari'a? To sai su zo su gaya mana kullum, har yanzu mu sun kasa fitowa talabijin su nuna ga yadda sallar su take, ga kuma yadda shari'a su take, ga yadda azumin su yake, ga yadda alwalar su take. Eh, amma sai su zo su ta surutu suna su ba su yadda da hadisi ba, ba su yadda da hadisi ba. To me yasa ba su yadda da hadisin ba?
Shi ne fa.
Qur'ani kuka yadda da shi, to me yasa shi kuka yadda da shi?
Yawwa.
To duk ba su amsa tambayoyin ba, amma sai ci gaba suke da da'awa. Na'am.
نعم، ليتم اقتداء أمته به في تعيين قضاياه وتنزيل أحكامه.
Da saukar da hukunce hukuncensa.
نعم، ويأتون ما أتوا من ذلك على علم ويقين من سنته.
Saboda haka duk abin da za ka yi kana alƙali, sai ka kafa nasi. Ba wani alƙali da yake shari'a ko ta bature ce sai ya kawo istishhadi da wata shari'a ya ɗaure shari'arsa. To haka za ka yi shari'a sai ka ɗaure ta da nasi, ko ƙur'ani ko hadisi ko ijma'i, ka tafi sai risala ga su nan. To shine abin da yake faɗa.
نعم. إذ البيان بالفعل أوقع منه بالقول.
Saboda ka yi bayani a aikace to ya fi ka faɗa.
نعم، وأرفع الاحتمال اللفظ وتأويل المتأول.
Ya fi ka kuje da ihtimalin lafazi ko ta'awilin muta'awwili, a je a yi ta tawili.
نعم.
Amma ga yadda yayi, ka koya ka gani, ka aikata kai ma.
وكان حكمه على الظاهر أجلا في البيان.
Manzon Allah hukuncinsa da yake yi a zahiri to ya fi a zo a yi ma bayani a ce kaza. A aikace yake maka ƙaulan wa fi'ila.
نعم، وأوضع في وجوه الأحكام.
Shi kuma ya fi sauƙi a fuskokin hukunce-hukunce, a ce maka ga yadda manzon Allah ya hukunci kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza.
نعم، وأكثر فائدة.
Shi ya fi fa'ida.
لموجبات تشاجر شريعته.
Eh, saboda abubuwan da wato saɓannin shari'o'insa suka kasance.
نعم.
Wani hisani da irin yadda ake yin kowace shari'a, irin ta daban, irin ta daban, irin ta daban.
نعم.
Kaga akwai ta aure,
تشاجر والحساب. نعم.
akwai ta shayarwa, akwai ta ciki, akwai ta saki, akwai ta hul'i, akwai ta gata nan, gata nan, gata nan, kowace da irinta. Akwai ta sata, ka gani.
نعم.
Akwai ta ciniki, akwai ta bashi. Eh.
نعم، وليقتدي بذلك كله حكام أمته.
Ka ji ko? To yana yi ne a fili kowace shari'a ga yadda yake yin ta, saboda alƙalan al'ummarsa su yi koyi da yadda yake shari'a.
ويستوثق بما يؤثر عنه.
Kuma su yi ɗamara da abin da aka ingantaccen da aka ruwaito daga gare shi.
نعم، وينضبط قوانين شريعته.
To kuma da shi ne shari'ar taka za ta cika, ta inganta, yadda ko ta je sufurin sai dai a batta nan gani nan bari, ka kulle ta da nasosi da hujjoji, duk gabar da ka zo ka ɗaure ta da nasi da hujja. To shine ka ji abin da ya faɗa, wayan da bidu ƙanuna shari'atihi.
نعم. ودي ذلك عنه من علم الغيب.
Aka rufe masa wato daga ilmul gaibi.
نعم، الذي استأثر به عالم الغيب، فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول.
Wanda aka rufe wa kowa. Ubangiji baya shari'a ɗin da abin da yake na ɓoye na gaibi, wanda shi kaɗai Allah yake iya nunawa gaibi ɗin. Amma kuma baya amfani da shi a wajen yin shari'a.
نعم.
Sai ya rufe shi.
نعم. ويعلمه منه بما شاء.
Sai Ubangiji ya sanar da wanda ya ga dama.
ويستأثر بما شاء.
Kuma ya girmama wanda ya ga dama, ya nuna masa abin da ya ga dama na gaibin in ya ga dama.
نعم. ولا يقدر هذا في نبوته.
Kuma wannan baya wato suka a cikin girman annabtarsa.
ولا يبسم عروة من اسمته.
Baya warware wani ƙarfi daga ƙarfinsa. Amma kaga abun mamaki, su Wahabiyawa, kamar yadda aka samu Shehu Ibn al-Qayyim al-Jawzi a cikin littafinsa Madarij Salikina ya faɗa ce shi Shehu Ibn Taymiyya ya san gaibu.
نعم. نعم.
Ya faɗa. Yanzu kaga ana ta rigima da su. Yanzu nan aka yi ta fama da wani akan kun fayakun, an ce ya ce aikinsa kun fayakun. To kuma ga can Shehu Ibn al-Qayyim ya faɗa ce Ibn Taymiyya ya san gaibu, saboda yana ba da labarin abin da zai faru da wanda ba zai faru ba. Dan har akwai abin da yake faɗa cewa Tatar za su shiga Sham, ya ce amma ba za su yi nasara ba. A cikin Madaris Saliki suka ce ka ce insha Allahu, ya ce a'a, zai in ya faɗi insha Allahu ma dan tabbatarwa ce, ba wai dan yana ɗar ba. Shehu Ibn Taymiyya kuma in almajiransa sun zo yana iya ganin abin da yake zuciyarsu, yana iya ganin abin da yake damunsu. Duk Ibn Qayyim ne yake faɗa wannan a cikin girman Shehul Islami. To kaga shi dukkan wajja ce. Nan inda yanzu ko Shehu Abdulkadir aka ce ko Malam Nasiru Kabara, da kaji hayaya, da kaji gemu, da kaji katon gilas mai cika fuska, ana rashin kunya.
Shi ma Allah ya bashi wannan.
To shi ma gashi ashe wai ya san gaibu, amma kuma gashi mu a nan mun san ba haka ba ne, ba abin da ya sani. Na'am.
Faslun.
Wannan fasali kenan.
Wa amma aqwaluhum dunyawiyyati.
Ko in gaya ma abin da Ibn Qayyim ya ce.
Allah ga ta mana.
Ai ga inda ba cewa yi wa qala shahatu min firasati Shaykh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu umuran ajiba.
Na'am.
Malam ushahiduhu minha azamu wa azamu wa waqa'u firasatihi tustad'a sifran dahman. Kaji yake cewa akhbar ashabahu biduhuli tatari ash-shama sanata 99 و900 wa anna juyushal muslimina tuksaru wa anna Dimashqa la takunu biha qatalun amun wala sibyun amun. Wa akhbara an-nasa wal umara sanata 702 lamma taharraka at-tatar wa qasadu ash-shama anna ad-da'irata wal hazimata alaihim wa anna az-zafara wan nasra lil muslimina wa aqsama ala zalika wa aqsama ala zalika alaihim wa anna az-zafara wan nasra lil muslimin wa aqsama ala zalika akasara min 70 yaminan Rantsuwa 70 yayi cewa musulmi ne za su yi nasara. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa in qulta insha Allah, da za ka ce insha Allah a wannan maganar da kake yi ya shehu. Fa yaqulu insha Allah ta haqiqan la ta'liqan. Yana ba da labarin tatar za su zo za a yi yaƙi, amma su za a rizba su za aka ce ya rantse sau 70 sai an yi haka. Aka ce ya ka ce insha Allah, mai ce a na ce insha Allah amma ta haƙuƙa, saboda shi ya sani ya gani hakan ne zai faru. Suna nan da shi kuma ya kamata su fito su ga mutane cewa shi ma yana yi, shi ma shi na yi, shi ma shi na yi. Na.
فصل.
Wannan fasali kenan.
وأما أقواله الدنيوية.
Yace amma maganganu waɗanda suka shafi harkoki na duniya,
من إخباره عن أواله وأوال غيره.
Irin yadda ake ba da labari, yake ba da labarin halayensa da halayen waninsa,
وما يفعله أو فعله.
Da abin da yake aikatawa ko ya riga ya aikata sallallahu alaihi wasallama.
فقد قدمنا.
To mun gabatar.
أن الخلف فيه ممتنئ عليه في كل حال.
Ka zo ka saba wani abu da aka ce manzon Allah ya aikata, to an hana, haramun ne.
وعلى أي وجه.
Ko ta kowace fuska.
من عمد أو سهو.
Ko da gangan kake ko sahau ne ka manta.
أو صحة أو مرض.
Ko kana cikin rashin lafiya, ko a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wani abu, ko yana cikin lafiya ko yana rashin lafiya.
نعم، أو رضا أو غضب.
Ko yana cikin rida ko gadabu.
نعم، وأنه معصوم منه صلى الله عليه وسلم.
Ka zo ka ce kai baka yadda ba da wannan abu, to wannan haramun ne, saboda manzon Allah ma'asumi ne.
إيه، صلى الله عليه وسلم. هذا فيما طريقه الخبر المحض.
Yace wannan yana cikin abin da aka baka labari tsantsa na abin da manzon Allah ya aikata.
مما يدخله الصدق والكذب.
A ce an baka labari, kaga labari aka baka, shi kuma khabaru, to za a iya cewa wannan na gaskiya ne ko na ƙarya ne.
فأما المعارض.
Amma ma'aridu.
نعم، الموهم ظاهرها.
Eh, abubuwan da suka bujuro wanda baɗininta yake bayyana ba kamar zahirinta ba.
نعم. فجائز ورودها منه في الأمور الدنيوية.
To za a iya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aikata irin wannan
لا سيما
abin da yake zo wa ɗan adam irin na duniya, harkar duniya, kamar na rashin lafiya ko zazzaɓi ko menene gashi dai, ko kasuwanci.
نعم، لا نعم، لا سيما لقصد المصلحة.
Musamman ma ana nufin yin maslaha.
كتوريته.
Kamar a zo a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana, ya yi tauriya a cikin magana tasa. Kaga kada wani ya ce ya to manzon Allah ya yi tauriya a magana. To manzon Allah zai iya yi idan ana nufin wata maslaha.
نعم، كتوريته عن وجه مغازيه لئلا يأخذ العدو لحذره.
Eh, kamar in za a je yaƙi, za a je Zaria, sai manzon Allah ce to yaya hanyar Katsina? Eh, ya labarin Katsina? Nawa ne kilomita ne zai kai mu da za mu shiri za mu tafi yaƙi? Kaga Zaria za a tafi. To sai ce Katsina, saboda kamar yadda asahan nan tamu muke da 'yan tsurku, shi ma haka a gabansa akwai 'yan tsurku. Sai a tafi sai a kwasa, sai a je a ce ai gashi nan, gashi nan zai taho muku. Sai su tafi Zaria, sai su tafi Katsina, sai gashi nan zai taho. Eh, shi kuma kaga ina zai tafi? Zaria zai tafi. To shine. To wannan ba za a ce Manzon Allah ya faɗi magana wacce ba daidai ba, ba haka ba ne.
Na'am.
Eh, hikima ce.
كما روي من ممازحته ودآبته.
Kamar yadda an ake ruwaitowa irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake wato mumazaha, kakaci da sahabbansa, yana tsokanar su. Eh.
Na'am.
Wala yanzu illa haka ko haka mai barzanji yake faɗa.
Na'am. Wa du'abatihi libasti ummatihi.
Da'aba shine yake musu wasa saboda ya sa su farin ciki, a yi murmushi, a ɗan yi dariya.
Wa tadyibi qulubil mu'minina.
Don su ji daɗi, su ji sakuwar rai.
Min sahabatihi.
Da zaman su a kusa da shi.
Wa ta'kidan fi ta'abbubihim wa musarrati nufusihim.
Eh, ƙarfafa wannan muda'aba da shugaba ko sarki zai rinka yi da abokansa ko mutanensa, to yana sa masa ƙaunarsa, saboda ba kawai yana zaune ne yana zaluntar su kawai shi sarki ne musu mulki ba, yana ƙara wa mabiya ƙauna.
Na'am. Ka qawlihi la ahmalannak ala ibn naqati.
Eh, ce wallahi sai na ɗauke ka na ɗora ka akan ƴar taguwa, ɗan taguwa. Eh.
Na'am. Wa qawluhu lil mar'ati allati sa'alathu an zawjiha.
To kuma maimakon a bashi ɗan taguwa ɗin a ɗora shi akan ɗan taguwa, sai aka ɗora shi akan taguwa.
To.
Aka bashi raƙumi.
Na'am.
Aka ce ai cewa zai bashi ɗan taguwa, to ya ya bashi raƙumi? Ya ka ce to ai duk raƙumi ɗan taguwa.
Haka haka. Ya fita. Wa qawluhu lil mar'ati allati sa'alathu an zawjiha.
Eh, haka manzo Allah ya ce wata mace ta zo tana tambayar manzo Allah, ya ce wai bai ga mijinta ba, ta fito neman mijinta.
Na'am.
Baka gan shi ba?
Ahuwa allazi bi ainihi bayadun.
Eh, shine idan safari.
Na'am.
Ya tambaye ta shine wanda idan safari.
Wa hadha kulluhu sidqun.
Eh, to ne sai ta zaci cewa ya makance idansa ya bakin ya tafi ya zama fari.
Na'am.
Sai take zaton haka, ta ce a ba shi ba. Sai aka ce mata aiki duk kowa ma idansa akwai fari.
Haka. Masha Allah.
To manzon Allah yana iya yana wannan kakaci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kada ka zo garin fassara ta gaba gadi ka ce manzon Allah ya faɗi abin da ba daidai ba, a kakaci.
Wa hadha kulluhu sidqun.
To duk abin da ya faɗa gaskiya ne.
لأن كل جمل ابن ناقة.
Eh, saboda dukkan raƙumi ya ɗan taguwa ne.
وكل إنسان بعينه بياض.
Kuma kowane mutum ai a idansa akwai fari.
وقد قال صلى الله عليه وسلم إني لأمزه ولا أقول إلا حقا.
Haka yake faɗa. Ni ina kakaci, amma a kakaci na in kun bi fassararsa to gaskiya ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, baya kakaci, in ji malam yake cewa baya kakaci irin na fadawa.
Na'am. هذا Haka.
Ka san malam ya san fadawa, ya san fada.
Haka.
Eh, su in an tashi kakaci to wata ba'a za a kafto maka dan ai ma dariya, in suka rinka dariya an kafto maka wata ba'a wanda abin bai faru ba. Eh, to su kakaci kenan a gurin su. To shi ya ce wala yaqulu illa haka.
Sallallahu alaihi wasallam. هذا كله فيما بابه الخبر.
Yace to duk wannan da manzo Allah yake yana cikin abin da babansa ake ce masa khabaru.
فأما ما بابه غير الخبر.
Amma abin da babinsa ba khabaru ba, ba labari ba.
مما سورته سورة الأمر والنهي.
Wanda a cikinsa umarni ne annabi yake bayarwa ko kuma hani ne, to ka san an wuce shafin wannan kakacin.
Na'am.
Yanzu kuma nan aikin ake yi.
في الأمور الدنيوية.
A cikin al'amuran duniya.
فلا يصح منه أيضا.
To a nan bai halatta a gare shi ba har yau.
ولا يجوز عليه أن يأمر أحدا بشيء أو ينهى أحدا عن شيء وهو يبدأ في خلافه.
Eh, kuma to saboda haka nan zaka san shi manzo Allah ba zai umarce ka abu ba ko ya hana ka abu, shi kuma a ƙarshe ya zama ba haka yake ba.
وقد قال صلى الله عليه وسلم.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
ما كان لنبي أن تكون له خائنة الأعين.
Ma kana lin nabi an takuna lahu kha'inatul a'yun. Fa kaifa an
وكيف أن تكون له
khiyanatul
خيانة القلب. خيانة القلب.
Wannan fasara bi ce. Kha'inatul a'yun, kana da munafukai masu zuwa su kawo maka tsegumi, su zo su ajiye maka. Yau in wane ya kaza, an sa su a cikin sahar mu, an sa su a ina ne, su guntsa su je su fesar. To manzon Allah ba shi da wannan. In kuma in ka fassara kha'inatul ayuni ko ka sa ta a silent, idan kha'inatul ayuni shine wannan kikkifta ido, in wani ya to sai ku haɗa ido da wani, sai ku kifce irin gawa nan. To shi manzon Allah baya wannan abu.
Na'am.
To shi da ba shi da ha'inatul ayuni, to ya zuciyarsa ma za ta zama mai yaudara? Baya yaudara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sak yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Fa in qulta fa ma ma'ana idan qawluhu ta'ala fi qissati Zaidin.
Tun an ce to me ma'ana, to fa ya fa shigo fa gurin fa, ya fa shigo gurin. Karatu ne fa ya kawo mu, ba kawai sha'awa muke mu taɓa wasu ba. Mu kuma in karatu ya zo bi muke yi. Na'am.
Fa in
To in an tafi maganar Sayyidina Zaidu da matarsa Zainabu binti Jahash, me za ka faɗa?
Na'am. Na'am. قوله تعالى في قصة زيد: وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه.
To me kake faɗa a fassarar wannan ayar? Can in hadisi ne ya zo an faɗa, an ce an yi kaza, an yi kaza, to ga Ƙur'ani ya faɗa. To shi ma Ƙur'ani kenan akwai kokonto a cikinsa ko kuwa? Menene za ka faɗa a ayan wannan? Ko shi ma daga sama Jibrilu kenan ya sako da abu mara ladabi ga annabi ko kuwa menene? Ya za ka kare wannan ayan?
فألم
Wa iz taqulu lillazi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillah wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa, sai ce wallahu ahaqu an takhshahu. To manzon Allah a nan ya ɓoye wani abu kenan, ya fito da wani abu kenan. To me ake nufi da wannan ayar? Yaya mutane za su fassara ta gama gari?
فألم أكرمك الله.
To ga tsokacin da malamai suka yi nan akan ayar.
Na'am.
Ka sani akarmakallahu.
ولا تستربوا في تنزيه النبي صلى الله عليه وسلم عن هذا الظاهر.
Eh, ba kokwanto wajen tsarkake annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan mafitar, wannan mabayyanar.
Na'am. Wa an ya'mura Zaidan bi imsakiha.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya wa sai na Zaidu, riƙe matarka.
Na'am. Wa huwa yuhibbu tadliqaha iyaha.
Eh, bayan shi kuma Shi yana son ya sake ta, ya gaya masa yana son zai sake ta.
Tadliqahu iyaha.
Manzon Allah ya ce riƙe matarka.
Kama zikira an jama'atin min al-mufassirin.
Kamar yadda malamai mufassirai suke faɗa.
وأصح ما في هذا ما حكاه أهل التفسير عن علي بن حسين.
To an samu tafsirorin iri iri iri, amma mafi ingancin fassara wacce aka ruwaito daga Aliyu bin Hussein.
أن الله تعالى كان أعلم نبيه أن زينب ستكون في أزواجه.
Cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba manzon Allah labari, ya sanar da shi cewa Nana Zainabu za ta zama matarsa. Tun fa sai na Zaidu bai sake ta ba. Allah ya gaya masa cewa Zainabu za ta zama matarka.
Na'am.
فلما شكا إليه زيد قال له أمسك عليك زوجك واتق الله.
Da wannan da Nana Safiya, wanne ya fi haɗari? Shi wannan tana gidansa, matarsa ce tana gidansa, amma Allah ya gaya masa za ka aure ta. Shi ko Nana Safiya cewa kai an kawo kuyangi, sai aka ce ga wata can an ajiye wa wani sahabi ita, sai aka ce da manzon Allah ai wannan yar sarkin garin ce. Sai aka ce manzon Allah ya ce to ita a dawo da ita gidana, shi a canja masa wata.
Haka.
To shi ne fa wannan mata gugun fa da aka rinka yi fa akan Nana Safiya, wanda in ka ji maganar da aka faɗa sai in ka rinka gudu. To ga wanda ya fi wancan haɗari, wannan mata auren ce kuma tana gidanta, to kuma a Ƙur'ani. To mu je.
فلما شكا إليه زيد قال له أمسك عليك زوجك واتق الله.
Sanda Zaid ya zo ya kawo ƙararta, ba sa jin baya jin daɗin zama da ita, ba sa zaman lafiya. Manzon Allah ce da shi amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka ji tsoron Allah, ka je ka ci gaba da haƙuri.
نعم. وأخفى في نفسه ما علمه الله به من أنه سيزوجها.
Shi fa wanda ya fasara wannan ayar Sayyidina Aliyu ne bin al-Husaini. Sai ce a sanda ya kawo ƙarar matar ta sai na zai gaban manzon Allah, shi manzon Allah tuni Allah ya gaya masa cewa Zainabu za ta zama matarka.
أنه سيتزوجها. نعم. نعم.
Amma da ya zo manzon Allah bai gaya masa ba, sai ce a je ka riƙe matarka.
مما الله مبديه ومزهره بتمام تزويجه وتدليك زيد لها.
Ya ɓoye abin da Allah ya nuna masa cewa zai sake ta kuma za ka aure ta, sai ya ƙi bayyana wa sai na zai wannan lamari.
ورواناه عمرو بن فائد.
Kuma Amr dan Fa'id ya rawaito irin wannan fassarar daga Imam Zuhuri.
عن الزهري. قال نزل جبريل على النبي نعم ليعلمه أن الله يزوجه زينب بنت جحش.
Yake cewa Takanas aka turo mala'ika Jibrilu ya sanar da manzon Allah cewa Allah zai aura maka Zainabu binti Jahashi.
وذلك الذي أخفى في نفسه.
To wannan shine manzon Allah ya koyi a ransa, bai gaya masa ba.
نعم.
Kaga ai da nauyi, ya zo ya kawo ƙararta, kuma manzon Allah sai ce a'a ai ma na gani za ka sake ta kuma ni zan aure ta. Kaga a al'ada ta manzon Allah yana da kara, yana da kunya, ai ba zai faɗa masa ba.
نعم. ويسيه وهذا قول المفسرين في قوله تعالى بعد هذا.
To maganar malaman sun inganta waɗannan maganganu. Bayan wannan akwai maganganu kuma da su ma malaman tafsiri sun inganta su.
وكان أمر الله مفعولا.
To kuma al'amarin Ubangiji fa in ya faɗa to dole ne abin su ya kasance.
أي لا بد لك أن تتزوجها.
La budda laka, shine Allah ya ce dole ne fa sai ka aure ta.
نعم. ويود هذا أن الله لا يبدي من أمره معها غير زوجه لها، غير زواجه لها.
Gaira zawajihi. Eh, Ubangiji lam yubdi min amrihi ma'aha gaira zawaji, ba a nuna masa wani abu ba face cewa zai fa aure ta.
فدل أنه الذي أخفاه صلى الله عليه وسلم مما كان علمه به تعالى.
Sai ya nuna cewa maganar auren ce da ya ɓoye wacce Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da shi ita.
نعم. وقوله تعالى في القصة.
A cikin kissar Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذي خلوا من قبل وكان نعم.
fil ladina fil ladina.
نعم، في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله مفعولا.
Eh, ma kana ala nabi min kharaj fi ma farada Allahu lahu sunnatan lahi fil ladina khalu min qabl wa kana amran lahi maf'ula.
نعم، فدل أنه
To kaga ba akan annabi ma Allah ya iya saukar da wannan hukuncin ba kadai. Akwai wasu da suke gabansa annabawan, su ma an musu irin wannan abu, ba shine farau ba. Allah ba da labari.
فدل أنه لم يكن عليها حرج في الأمر.
Kuma an gaya masa cewa ba laifi in yayi haka din, ba laifi ba ne. Kawai ikon Allah ne.
نعم، قال الطبري: ما كان الله ليؤسم النبي صلى الله عليه وسلم فيما أهل مثال فعله لمن قبله من الرسل.
Imamu Dabari ya ce: Eh, Ubangiji ba zai sa manzon Allah ya zama mai laifi ba dan ya halatta masa abin da ya halatta wasu annabawan da suke gabansa, kamar yadda na gaya muku.
نعم، قال الله تعالى: سنة الله في الذين خلوا من قبل.
Kaji, sunnatan lahi fil ladina khalaw min qabl. Can annabawan da suka gabata ma an taɓa yin wani irin wannan.
أي من النبيين.
Daga cikin annabawa.
فيما أهل لهم.
A cikin abin da aka halatta musu.
ولو كان على ما روي في حديث قتادة من وقوعها من قلب النبي صلى الله عليه وسلم عندما أعجبته.
Eh, da ya zama abin da aka ruwaito daga Katada cewa a tasu fasarar cewa ba manzon Allah ya ganta ya ga yana santa, a ajabatu, ya ga yana santa. Eh, wa muhabbatihi talaqu zaidin laha, kuma sai a ransa ya ji ina ma Zaidu ya sake ta.
نعم، ومحبته لكان فيه أعظم الحرج.
To da haka ne ya zama, to da ya zama mai girman laifi
وما نعم.
a al'ada. Da ya zama mai girman laifi a al'ada shi ma, amma ba a hukuncin shari'a ba. To yanzu ko kai za ka iya ganin matar wani ta fi matar ka kyau, ka ji ranka ya ɗarsa maka ce ina ma dai ita ce matata, ko ba a haka?
وما
A to ai ɗarsawa ce. Shi an ce ganin uban menene malam yake faɗa a alfiya? Laqad ra'a khairul walal ilah bi aini ra'si kama an daha musahihan an ahmadin ra'ahu ra'ahu qad ra'ahu qad ra'ahu min ghairi ma kaifin wala wasmi wala rasmi wa haya ala siwahu Mustahila.
مستحيل.
Sai ce me shar'an wa babul aqli lan yuhila.
وباب
Eh, a babun hankali in mutum ya ce, duk wanda ya zo ya ce ya ga Allah ba annabi Muhammadu ba, a shari'a ƙarya yake shar'an a shari'a, amma wa babul aqli lan yuhila. Amma a hankali in mutum ya zo ya ce ma ya ga Allah, to ba za ka ce ƙarya yake ba, saboda Allah maujud, abin da yake kuma maujud halal ne a hankali a gan shi. Eh, to shine irin wannan.
وما لا يليق به من مد عينيه.
Eh, to in an bi magana cewa bai halatta ai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mika idansa ma ya kalle ta ba.
لما نهي عنه من زهرة الحياة الدنيا.
Saboda an hana shi ya kula ƙawace-ƙawacen duniya.
وكان هذا نفس الحسر المعزوم الذي لا يرضاه.
To wannan abu ne almazmumi wanda la yardahu wala tasmu bil atqiya.
ولا يتسم الأتقياء.
Eh, kaifa sayyidul anbiya.
وكيف سيد الأنبياء.
To wannan fassarar in ji mai ashafa za a ce wai ya ganta ya ga kyanta ne ya ji ina ma ya sake ta, ya ce to ba ma manzon Allah ba, mutane ma manyan waliyai masu tsoron Allah sun fi ƙarfin wannan, ballantana annabi sallallahu alaihi wasallama a ce wai ganin ta yi sha'awar ta yi ce ina ma ya sake ta yin aura.
قال القشيري.
Imam al-Qushairi yake cewa
وهذا إقدام عظيم
haka ake wa ayoyi, malamanmu na sunna haka suke wa ayoyi mutashabihai, su yi ta haƙiƙi, su yi ta daƙiƙi, don a fitarwa da musulmi yadda za su karanta salim alim lafiya lau, su haɗu da Allah lafiya. Ba a bari ba, duk wani hadisi da yake da shubha to an fitar da shi. Duk wani hadisin da kaga an bashi ya wuce to ba shi da wata shubha. Amma masu shubhar gashi irin waɗannan, gashi sun ɗauko su, sun tsamo, sun jajjage su don mutane kada su je su yi arubta a ciki. Amma duk hadisin da ka zo ka karanta ka wuce to lafiya lau yake. To ga yanzu aya ce ake mata wannan sala sala, ba ma hadisi ba, aya Qur'ani ce.
Na'am.
Gashi nan kuma kowa akwai tasa fahimtar. Lokacin akwai muhaqqiqan, akwai mudaqqiqan, akwai waɗanda sun isa su faɗa su ce kaza. To yanzu ba malam aku kowa sai kawo baki ya ce yana da sai a'a. Har akwai waɗanda in ka bi su a yanzu, ka bi su in ka shiga ɗakunan za ka samu suna cakewa, suna tsotse-tsotse. Na'am.
Na'am. قال القشيري.
Imam al-Qushairi ya ce
وهذا إقدام عظيم من قائله.
Ya ce wannan iqdamun ne azim, wanda ya faɗi wannan ya zirma da yawa.
وقلة معرفة بحق النبي صلى الله عليه وسلم وبفضله.
Wanda ya wannan fasara ya ce bai san haƙƙin annabi ba, bai san darajar annabi ba wanda ya wannan fassara.
وكيف يقال
Shine ya ce yaya za a ce, ta yaya mutum zai ce ra'aha fa a'jabatuhu wa hiya bint ammi Binta amatihi, binta amatihi, yar uwa ce.
رآها وهي بنت أمته. ولم يزل يراها منذ ولدت.
Tun tana yarinya yake ganinta, amma gidansa ta taso tun tana yarinya mai tsitsiya.
ولا كان النساء يهتدين منه صلى الله عليه وسلم.
Shi a hukuncinsa ma shiga gidansa sallallahu alaihi wasallama irin shigen hukuncin shiga gidan sarki ne. Ba mata ba sa shiga gidan annabi da hijabi, ba sa shigan masa shi da hijabi saboda muharramin su ne. Kamar yadda yanzu kana zuwa ƙofar fasa ƙwauri, mace tana zuwa dillilin mata za ta kece. Wallahi ina ga maka ko gobe wai kin sa ni kai da kin je ƙofar fasa kece kece gidan sarkin za ki shiga da sunkun aka sani ko namiji ne.
To saboda security.
A wala to kuma su ma suna ɗauka sarki uban kowa, kowa ce ta zo gidansa to yarsa ce. Sarkin zaki wa lullubi? Eh, lokacin sarakunan iyayen namu, kai kana ganin sa ma ka san ubanka ne kai, ba ma sai an gaya maka ba an ce babanka ba ne. Allahu akbar. Ai mulki ya tafi. Kano ba Ado Bayero, ba Galadima, babu Wambai, ba lafiya Kano. Haba malam. Manya sun zuba. Allah ya musu rahama.
Na'am.
Na'am.
ولا كان النساء يهتدين منه صلى الله عليه وسلم.
Wa huwa
زوجها لزيد.
Yace kuma shi ya aura masa fa. Zaidu ma shi ya bashi ita.
وإنما جعل الله طلاق زيد لها. نعم. وتزويج النبي صلى الله عليه وسلم إياها.
إياها. Kuma sakin ma Allah ne ya sake ta. Kuma Manzon Allah ma Allah ne ya ɗaura masa ita.
لإزالة حرمه تبني.
Li. Li.
نعم، لإزالة
Yawwa.
حرمه التبني.
To kaji muhallin shahidin. Me isa ma aka yi wannan abun? Li izalatu hurmihi at-tabanni wa ibdali sunnatihi.
وإبدال سنته.
Dan alalata wato abinda mutane suke zaton kamar addini ne. Dan in kana da yaro ko hadiminka ya auri mace, ana ganin sa kamar ɗanka ne. Alal misali, ni da Bello, ai kaga Bello a gida na zauna ko? To kamar Bello ya saki mace, ni in ce in aure ta, ai za a yi yama ɗiɗi da ni. Amma a musulunci ai ba haram ba ne.
Haka haka ne.
To dan Allah ya haramta cewa na auri matar ɗana da na riƙe.
Ya halatta.
Eh, to ba haramun ba ne. To dan Allah ya halatta wannan abin da mutane suke ganin haram ne, to halal ne ma, bari annabi ma yayi dan kada ma ya zama addini. To ka ji hikima kenan. Eh, ka ji hikima kenan.
Na'am. Na saka da
Duk gewayen da za a yi, to wannan shine hikimar.
Na'am. Wa ibdal sunnatihi.
Eh, da wato lalata sunnar abin ba sunna bane.
Kama qala.
Kamar yadda Ubangiji yake cewa.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum.
Eh, manzon Allah ba baban kowa bane, daga manzon Allah ba baban Zaidu bane. Saboda haka in ya saki mace zai iya aurarta.
Na'am. Wa qala.
Yace.
Likai la yakuna alal mu'minina harajun adiyaihim.
fi azwaji Kaji ko? Saboda kada ya zama muminai irin haka ta faru gare su, ka aura kuma a hana ka ma shiga masallaci, musamman kana limancin juma'a. Shi ne fa kaza ba matan wani fa ya aura kai, sai eh ku sako da shi munafiki, shi ya riƙe shi fa, mata kuma su ɗauka. To shine likai la yakuna alal mu'minina harajun fi adaka baka adaka ta sai kai. Eh, to su ɗin ma ai kaga wani tunnuku ne.
Allah ya da shi.
Eh, wanda ba Allah yake tsoro ba gaba ɗaya.
Na'am.
To yana tsoron su. In kaga kana mutsike suka yi abu, to rabi da rabi kake.
Na'am. Na'am.
Eh, kana tsoron kada a murɗa maka kambu.
Na'am.
Duk ka zo cikin dare kana gumi, kana ƙoƙarin ya ta ina za ka rarraso ta.
Na'am.
Eh, wannan sai in ka je in ƙasar Larabawa kana neman waɗanda ba sa tsoron matan, sai manyan shehunnai irin Shehu Abu Gazala,
Na'am.
irin Shehu Muhammad Al-Fatihi. A Sudan ba a mata biyu, ba a yi. In ba haka ba ka fita ka dawo gidanka ka tarar da shi kaca-kaca, ba a yi. Amma su shehunan namu in ka je ga su nan Shehu Mujtaba, ga su nan rututu, ga shi Abu Gazala, shi hudun nema da shi zai tafi taro sai tafi da su rigis a bayansa. A to wanda zai koya ya koya, mu gashi mun yi mu kuma in dai kun
Akwai tsaro a lalata wani ba tsoro ba ne, tsaro ne haka.
Tsaron me? Tsaron me? Na me? Ita za ta baka tsaron ko ku Allah ne? Na.
Allah ya na'am. Wa na'am. Wa nahu libn Furaki.
In irin fasara Imam Ibn Furake da yake cewa.
Na'am.
Eh, muje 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 muje.
Na'am. Wa qala Abu Lays Samarqandi.
Abu Laysa Samarqandi yace.
Fa in qila.
Idan yace.
Fama al-fa'idatu fi amri an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Zaid bi imsakiha?
To meye fa'idar shugaba sallallahu alaihi wasallama zai ce da Zaidu riƙe matarka?
Huwa anna Allah alama nabiyahu annaha zawjatuhu.
Bayan Ubangiji ya riga ya ce Ta za a baka ita.
نعم، فنهاه النبي صلى الله عليه وسلم عن طلاقها.
To kuma me isa manzon Allah ya hana shi ya sake ta?
نعم، إذ لم تكن نعم بينهما ألفة.
Bainahuma. Eh, in tunda babu wani sabo tsakaninsu, ba wani kara a tsakaninsu.
نعم، وأخفى في نفسه ما علمه الله به.
Kuma me isa ya ɓoye a ransa abin da Allah ya riga ya sanar da shi?
فلما طلقها زيد خشي قول الناس.
Kuma sanda Zaidu ya sake ta, sai kuma ya ji tsoron mutane ma, kada a ce masa kaza.
يتزوج امرأة ابنه.
Eh, za a ce dan kada a ce ya auri matar ɗansa.
فأمر الله بزواجها ليباح مثل ذلك لأمته.
To sai Ubangiji kai tsaye ma ya ce to an aura maka ita, dan ya halatta wa sauran al'umma irin wannan auren.
كما قال تعالى: لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا.
Eh, in sun sake su to sa iya. Yanzu abin da ya kamata ma abokai da kuke abota, idan ka mutu to iyalanka da 'ya'yanka, ɗaya daga cikin abokanku wanda ya fi kowa wadata zai iya riƙe ta da 'ya'yanka, to sai ya aure ta, saboda kun san kanku da shauranku.
نعم.
Yanzu kamar Wali da Junaidu, duk wanda ya riga wani, ka gani, sai ya zama halifansa. Abin da ya kamata ke, saboda zumuncin nasu, shi zai iya riƙe 'ya'yansa kamar 'ya'yansa, haka shi ma zai iya riƙe 'ya'yansa kamar 'ya'yansa. To ka gani, to amma yanzu sai ni in mutu in bar 'ya'yana, sai abokaina sai su tafasin da matattawa. Wannan sai a ce ai da ma sai ma a maida abin hira, kowa da ni kowa, wannan wasa ne. Yanzu ga aminin mu nan ya tafi, wanda muke ji da shi, ga 'ya'yansa nan, kuma duka muna da su abu aminan, ga su nan masu hali, masu kuɗi, duk suna nan. Haba jama'a, mu rinka rufa wa kanmu asiri. Na'am.
وقد قيل كان أمره لزيد بإمساكها قمعا للشهوة.
An ce Eh, ya ce al'amarinsu na ya riƙe ta kam lishahawati.
وردا للنفس عن هواها.
Don ya gimtse ransa, ya hana ta abin da take so.
وهذا إذا زودنا عليه أنه رآها فجأة واستحسنها.
Eh, to wannan fa duk bai faru ba. Ba wata kissa da aka taɓa ruwaitowa cewa ai manzon Allah yana son ta. Eh, duk kawai shubha ce. Wai za mu halatta cewa nan ko da ya ganta ya ga kyanta, alal misali.
ومثل هذا لا نكرة فيه.
To in irin wannan ne, la nukura ta biyu, ba abin kyama.
لما طبع عليه ابن آدم من استحسانه للحسن.
Eh, dan adam in ya ga abu mai kyau, ai yana ganin kyansa, eh.
ونظرة الفجاءة معفو عنها.
Kuma in an ganta ma an ce ana son ta, duban ya zama kallo ɗaya, to ai ba ƙura mata ido aka yi ba, duba ɗaya ne kawai.
ثم قمع نفسه عنها.
Sun kama a namsahu anha.
وأمر زيدا بإمساكها.
Eh, ya kuma umarci Zaidu da ya riƙe matarsa.
نعم، وإنما تنكر تلك الزيادات في القصة.
Duk irin wannan maganganun ana kawo su ne don a ƙarshe a baje su. Za ka ji yana kawo maganganu irin wannan masu nauyi, ka ji kamar gaba gada ake, amma ƙarshe za ka je ya hau bulldozer ya markaɗe su. Eh, na.
نعم، وتأويل الأولى وأولى، نعم.
Eh. Ma zakarna.
نعم، ما ذكرناه عن علي بن حسن بن حسين.
Amma mafi kyawun fa abin da muka kawo, ya ce wannan hadisin Sayyidina Aliyu dan Husainu Karamallahu wajahu, wanda aka ruwaito shi
نعم، والأولى. وحكاه
daga Samarkandi ko?
وهو قول ابن عطاء.
Ibn Adayin yake cewa wasu hahu wasa sanawul qadi Al-Qushairi.
وسهاه القشيري. القشيري.
Eh.
نعم، وعليه أول
Abubakar bin Furakin ko?
أبو بكر بن فورك. وقال إنه معنى ذلك عند المحققين من أهل التفسير.
Yace Shine asalin fassarar inda muhaqqiqina, fassarar Imamu Ali bin Husayn.
نعم، قال والنبي صلى الله عليه وسلم منزه عن استعمال النفاق في ذلك.
Ka gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi ƙarfin ya ɓoye abin da yake so, kuma ma gawa ga Zaidu,
وإظهار خلاف ما في نفسه.
Kuma ya bayyana abin da ba a ransa ba.
وقد نزاه الله عن ذلك بقوله تعالى.
Allah ya tsarkake manzon Allah da faɗinsa me?
ما كان النبي من حرج فيما فرض الله له.
Ba ala. Ba ala a nan.
ما كان ما كان على النبي.
Akwai ala. To sai ka saka. In ka sake wucewa kuma to.
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له.
Eh, in malam ne yake cewa ku sa. In mun zo ni ma sai in ce sa. To kuma ina kama shi in bai sa ba.
Allah ya tuwa.
In bai sa ba ina kama shi. Ni kuma gani nake lakani nake ma.
Allah ya tuwa.
Na'am.
Allah ya saka alheri. ومن ظن ذلك بالنبي صلى الله عليه وسلم فقد أخطأ.
To duk wanda yawa manzon Allah irin wancan zaton fa, to fa yayi kuskure.
قال.
Yake cewa
وليس معنى الخشية هنا الخوف.
Eh, wata kasha. To nan takasha tauriya ce, can takasha ta farko da takasha ta biyu. Yace al-khawfu
نعم، وإنما معنى نعم.
Ma'anahu al-istihya'u.
نعم. الاستحياء.
Ba tsoro kake ji ba, kana jin kunya. Eh, kana jin kunyar mutane ne.
أن يستحي منهم.
Yana jin kunyar mutane an ya
أن يقولوا تزوج زوجة ابنه.
Ibnihi, ya auri matar ɗansa, shine kunya yake ji. Eh.
وأن خشيته صلى الله عليه وسلم من الناس كانت من إرجاف المنافقين واليهود.
Shine wasu malaman suka ce wannan tsoron da yake ji saboda kada munafukai da Yahudawa, kamar yadda yanzu ake yi, a ɗau maganarka sai a ɗau a datse ta, sai a je cikin Facebook sai a ce ga abin da ka faɗa, ga abin da kake nufi.
نعم.
Eh, to shi irin wannan yake tsoro na munafukai da Yahudawa.
نعم، وتشجيبهم على المسلمين بقولهم.
Su je su yamutsa musulmi da maganganunsu cewa me?
تزوج زوجة ابنه.
Ya auri matar ɗansa.
بعد نهي عن نكاح حلائل أبنائه.
Bayan shi ya ce wa hala'ila abna, ya hana ku, kuma shi ga can ya aura.
كما كان.
Kamar yadda ya kasance.
نعم.
Fa atabahu Allah.
فأتبه الله على هذا.
Sai Ubangiji ya yi masa wato ya atabi. Ya sunan abin ake faɗa da Hausa? To, zargi ake cewa ya ƙwanƙwashe shi ko akan haka.
ونزاه عن الالتفات إليهم فيما أهل له فأهله له.
Eh, kuma ya tsarkake shi akan cewa kada ya juya zuwa gare shi a cikin abin da shi ya halatta masa.
كما أتبه على مراعاة رضا أزواجه في سورة التحريم بقوله.
Eh, kamar yadda ya ƙwanƙwashe shi a cikin wato neman yardan matansa. Lima tuharrima ما أحل
نعم. لما تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Eh, ka gani haka aka yi masa wannan.
وكذلك قوله له ها هنا.
Haka nan faɗinsa a gare shi a nan ma wajen magana auren nan.
وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه.
Wa takhshan nasa wallahu ahqqu an takhshahu.
نعم.
وقد روي عن الحسن وعائشة.
An ruwaito daga Sayyidina Hassan da Nana Aisha.
لو كتم رسول الله صلى الله عليه وسلم شيئا.
Yace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ɓoye wani abu
لكتم هذه الآية
a cikin Alƙur'ani, to da wannan aya zai ɓoye. Lima atabahu, saboda abin da Ubangiji ya masa.
نعم.
Wa bada'a wa
نعم، لما في من أتبه.
Saboda wannan wato kwankwashe da aka yi masa.
وإبداء ما أكفاه.
Da bayyana abin da wato ya ɓoye. Kuma shi wannan magana ta Nana Zainabu.
Na'am.
To kamar yadda shi Imamu Sawi ya kawo a cikin hashiyarsa, ka gani ya daɗa baza abin, ya daɗa yin bayani akan abin, inda yake cewa qawluhu fa dakhala alaiha sallallahu alaihi wasallama bi ghairi izni, tunda Ubangiji ya ce zawwajnaka ha, Allah ya ce falamma qada zaidun minha wataran zawwajnaka ha, sai yake faɗa fa dakhala alaiha annabi sallallahu alaihi wasallama bi ghairi izni, ba tare da izinin wani ba. Wasu ba muslimuna, manzo Allah bayan yayi wannan ya ce bi gairi izinin, ai wala aqadin wala sadakin.
Na'am.
Ba daurin aure, ba sadaki, ba waliyi. Haka manzo Allah. Haka kuma auren na Safiya ma irin wannan ne. Shi annabi in zai aure ba sai da waliyi ba. Ba za ka ce an yi aure ba waliyanta ba. Shi annabi daman haka yake, in zai yi aure Allah ne ke ɗaura auren ya ce wance matar ka ce. Kamar yadda nan Imamu Sawi ya faɗa, ya ce da kala alaiha bi gairi izini wala aqadin wala sadaki.
Na'am.
Sai ya ce wa haza min hususiyatihi, yana cikin hususiyar manzon Allah allati lam yushariku fiha ahadun bil ijma'i.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani. To amma dan ai wannan abun sai aka ce a'a, ai annabi ma ba shi da wata hususiya. Inkaru hasa'isir rasul fa, wanda yayi inkarin gayi can Ubangiji ya kawo cewa manzon Allah yana da hususiya a Qur'ani, ya ce inda ya ce khalisatan laka min dunil mu'minina. Ga hususiya a Qur'ani kururu ta fito. Amma Ubangiji shi yake makantar da wanda ya ga dama, ya shiryar da wanda ya ga dama. Abin shiryar ta Allah ce. In ba dan Allah ba sai dan zai halaka. Shi yake fa ba mala'ikun fa ilimi, yake sanar da su Allah, amma da batan ya zo sai ya bata. To haka Ubangiji subhanahu wata'ala yake. Sai mu roki Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare mu daga zamiya, ya kare mu daga zamiya, ya ba mu albarkacin magabatanmu, mu bi gwadabansu ɗaya bayan ɗaya inda suka ɗaga mu taka, kuma ka kare zuriyarmu, ka kare 'ya'yanmu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amanan min al-awali
ya ghayra alami bizilli su'ali ya
tabibi wa
ajirni min an-niran
ya khayra
وسلي على المختار من
آل هاشم شكرا. Takwas ke takwas.
اللهم بنا جامعا وجامعة من مثال الأولياء والعلماء.
ما ينبت ربيع البقل وبال لنا فيما إلى
قيامة آمين. اللهم بنا جامعا وجامعة من بتان الأولياء والعلماء وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة آمين.
اللهم
ألف بين قلوبنا وأصله ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا وأصله ذات بيننا.
اللهم ألف بين قلوبنا.
وأصلح ذات بيننا.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
الله الصمد. يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
الله الصمد.
لم يلد ولم يولد
ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
إيلاف قريش.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
فليعبدوا رب هذا البيت.
الذي أطعمهم من جوع.
وآمنهم من خوف.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إيلاف قريش.
إيلافهم رحلة الشتاء والصيف.
فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف.
سر الفاتحة.
آمين. بسم الله الرحمن
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين.
نعبد وإياك
نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم عليهم ولا الضالين.
غير المغضوب
آمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا حبيب الله.
ألف ألف صلاة وألف ألف سلام
عليك وعلى أصحابك يا أكرم الخلق عند الله.
سبحان ربك رب العزة
عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amin. Karatu ɗaya ne shi sa ba mu raba shi ba. Gobe kuma hadisin wasiya. Wani rintsin ne. Amin.